Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Sai Allah ce mai afa ghayra
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Afa ghayra dinillahi, shin wani addini daban wanda ba na Allah ba yabghuna mutane suke lalube su ɗauka su riko da shi? Wata aƙida daban ba wadda Allah ya saukar da littafi don ita ba, ba wadda Allah ya turo da manzanni don ita ba mutane suke so, aƙidar gargajiya, aƙidar maguzanci ko yahudanci ko kiristanci, wani addini daban ya buguna suke nema. Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhalin Allah shine wanda duk ke cikin sammai da wanda ke ƙasa ya mika wuya gare shi. Halittun da ke cikin sammai na mala'iku da halittun da ke ƙasa na bil adama da aljan gaba ɗayansu sun mika wuya ga Allah, sun yadda shi kaɗai ne ilahu, abin bauta da gaskiya, bayan yarda su cewa shine al-khaliqur razik al-malikul mudabbir, shine mamallaki mai halitta kuma shine mai jujjuya al'amura kuma shine mai arzitawa, sannan kuma shi ake bautatawa shi kadai, ba a bautawa wani tare da shi. Shine ma'anar walahu aslama man fis samawati wal ard, wanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin kasai gaba ɗaya ga Allah suka miƙa wuya, tau'an aw karhan, ko dai bisa ga suna so sun yi da'a tare da ikhtiyari da zaɓin su, aw karhan ko kuma a bisa tilas dole su bi Allah. Wato bayi iri biyu ne a duniya, akwai wanda suke bin Allah ala tilas ba dan sun so ba, su ne kafirai, suna bin yadda Allah ya tsaro rayuwarsu ta gudana, ba su isa su fice daga ƙarƙashin ikonsa ba. Lokacin da ya kaddara hudowar rana shi za ta fito, ko da ba su so fitowar ta ba, kuma in lokacin fitowar ta bai ba ko da sun so ba za su iya fito da ita ba, ka suna ƙarƙashin gudanarwar Allah kenan. Lokacin da ya shirya ruwan sama ya sauka, zai sauka ko da ba sa son saukarsa, kuma lokacin da suke buƙatar sauka Allah bai kaddara saukar ba, babu yadda suka iya, dole su hakura. Ba su da wata kimiyya da za su kawwana girgije a sararin samaniya ya zubar da ruwa a inda suke so. Ubangiji ta'ala ne kadai wanda yake da ikon kawwana girgije, yuzdi sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha yakadu sana barqihi yazhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Wanda shi ba mai ikon haka, shi ke gina girgije a sararin samaniya, ya tunkuɗa shi, ya tura shi zuwa inda ya so, ya zubar da ruwa adadin lita ko gangar da ya so, kuma amfani ruwan ya amfanar da adadin halittun da Allah ya ga dama. Ƙididdigar hakan duk yana cikin littafinsa, kullum fi kitabin mubin, a rubuce ki a wurinsa subhanahu wataala. To kaga gudanar wannan, dare ya zo, rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro, sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye za ta cinye, ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aukar hanke, dole su yi zugum su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana-kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aukar hankali. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bauta ta masa sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba, dole ne gyada ta yi mai in ko ta ki ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, ko babu lada. To kaga lalle ikon Allah ba ƙaramin iko ba ne. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Aw lam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'il, yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'il sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Kowane irin halitta inuwarsa tana durƙusawa ta yi wa Allah sujada, ko mai inuwar ya so ko bai so ba, taw'an aw karhan yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Shine taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un, kuma ya zuwa gare shi za a maishe ku ko mutane dan ya muku hisabi ranar tashin kiyama. Allah ya ce.